To a yanzu haka shugaba Bazoum yana kan hanyarsa ta zuwa jihar Agadas bayan da ya kammala ziyarar aikin da yake yi a jihar Diffa. Wanda idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku rahoton da ke cewa a yanzu haka shugaba Bazoum dai yana jihar Diffa, inda yake ziyarar ayyuka iri daban-daban a cikin wannan jiha ta Difa, jihar da ke fama da hare-haren 'yan ta'adda a cikinta, wanda shugaba Bazoum ya ziyarci wannan jiha domin dai kwantarwa da al'ummar wannan jiha hankali, tare kuma duba wasu mashimman ayyuka a cikin wannan jiha ta Difa, tare ma da ziyartar sojoji da suke cikin wannan jiha ta Difa wanda suke aiki ba dare ba rana domin kare al'ummar wannan jiha ta Difa, wanda shugaba Bazoum ya ziyarci wannan jiha tare da ganin halin da al'ummar wannan jiha ta Difa suke ciki da kuma irin abubuwan da al'ummar wannan jiha ta Difa suke buƙata. To a yanzu haka dai tuni shugaba Bazoum ya kammala ziyararsa a wannan jiha ta Difa, wanda kuma a yanzu haka kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, tuni dai shugaba Bazoum ya ƙudiri aniya ta tafiya jihar Agadez domin nan ma dai ya je ziyarci wannan jiha ta Agadez da kuma diba halin da al'ummar wannan jiha ta Agadez suke ciki, wanda wasu suke alakanta hakan da kyakkyawan shugabanci tare kuma da kusantar al'ummar da ake wakilta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ga mu cikin wato tsakanin dajin kyalle-kyalle da Takuku. Wato mu guda cikin jihar Zandar, mu guda cikin jihar Agadas. Muna bisa kan hanyar mu ta zuwa garin Agadas, inda insha Allahu can ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya za a je ya kai ziyara kamar yadda ya saba. Takalmin shi cikin ƙafafun shi domin ya je ya gani talakawa, ya gani kakane suke ciki. Wannan shine salo na jagoranci na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. To insha Allah mu ma muna biye da shi sau da ƙafa, mu kai gwauro, mu kai mari, mu kai gabas, mu kai yamma, domin mu gani da idan mu kakane ƙasa take ciki, al'ummar ƙasa kaka suke ciki. Saƙonnin da shugaban ƙasa yake bayarwa idan ya je, saƙonni ne na zaman lahiya, na kwanciyar hankali, na ƙarfafa gwiwa ga jami'an tsaronmu da kuma talakawan ƙasa, musamman ma wuraren da ake fuskantar tashe-tashen hankula. Wasu kuma wuraren ayyuka ne aka yi na ci gaba, shugaban ƙasa yana zuwa ya je ya gani da idon shi. Shine ake ce ma kyakkyawan jagoranci. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai a biyo mu sannan a hankali a gani bayan jihar Diffa da kuka ga mun je mun yi zagaye, mun je mun gani wurare wanda adda ku jami'an tsaron ƙasarmu daban-daban waɗanda suke nan suna aikin kare ƙasa da mutuncinta da iyaucinta. Yanzu za mu cikin jihar Agadas, kuma ita ma Agadas tana da nata tsari na musamman, kasancewar ta jiha ce wadda yake lalle ba ta fuskantar tashe-tashen hankulan nan da sauransu, amma suna nan suna gudanar da al'amura na rigakafi, na sa ido game da wato tsaron ƙasa da ci gabanta. Allah ba mu sa a darbo kuma ya taimake mu, ya kama ma shugaban ƙasarmu, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shugaba mai adalci, mai son talakawa, mai son ƙasa, wanda wato takalmin shi cikin ƙafafun shi suke. Kuma da mun masu iya magana suka ce zumunta ga ƙafa take, zuciya ba kafa ba ta zuwa inda zuciya ba ta so. Wanga shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mai talakawa. Allah taimake mu kuma ya ba mu sa'a.